Cikin gaɓoɓi na bautar ɗan maraƙi, ba kissar Annabi Musa ga baki ɗaya ba. Kissar Annabi Musa mun yi magana tun sanda Allah ya gane da shi ya kashe zuwa Fir'auna, da abin da ya gudana tsakaninsa da Fir'auna, da abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da matsafa, da kuma inda Allah ya halakar da Fir'auna. Sai kuma ka shigo maganar Annabi Musa zai je ya yi munajati da Ubangiji domin ya karɓo wa Banu Isra'ila wato wahayi wanda mutane za su rayu a kansa, shine zancen Allah wanda da shi ne za a tafi da rayuwar bayi. To kuma a wannan tafiya ce kuma Allah ya jarabi Banu Isra'ila da abin da ya jarabe su na bauta musu ɗan maraƙi. To a maganar bauta ɗan maraƙi ita ce gaba wanda ake magana a kanta, wanda mun je da Annabi Musa ya dawo da kuma irin magana da yau Banu Isra'ila, me ya kai suka yi wannan ta'asa, da bayanin da suka yi, da kuma yadda ya koma kan ɗan uwansa Annabi Harun, wanda yana ganin kamar ya yi sakaci ga wannan abin da ya faru. Wannan mun ji fushin da ya yi da kuma irin uzuri da Annabi Harun alaihi salam ya faɗa Annabi Musa cewa ga irin matakin da ya ɗauka, bai bar abin haka ba, ya ɗauki irin nasa matakin, kuma nasa matakin da ya ɗauka wanda ma har an kusan ma ya yi taran sama akan wani abu da ya yi. To a wannan sai kuma shi wanda ya aikata wannan babban zunubi, wanda ya kautar da wasu daga cikin Banu Isra'ila har suka bauta wa ɗan maraƙi, shine a nan karatunmu na yau. Shine Allah ya ce, qala fama khatubuka ya Samiri. Qala, sai Annabi Musa ya ce, fama khatubuka ya Samiri, menene lamarinka ya kai Samiri? Me ya ɗauke ka akan kai wannan aiki, yanda ka ɗauko wani abun bauta kace shine Ubangiji, kuma har kai yanda kai ka ɓatar da wasu mutane? Ma khatubuka, me sha'aninka, me lamarinka, me ya ɗauke ka, me yasa kai wannan? Shi wannan ya kira shi ya ce Samiri, sunan da ya kira shi kenan. Kuma da mutum a baya ayoyi da Samiri ake kiransa, wanda daga ji ka san laƙabi ne wanda ya shura da shi. Amma hakikanin sunansa bayan Samiri wanda bai zo a aya ko hadisi ba. Amma wasu malamai suna cewa sunansa Musa, mana sunansa ne da nan Musa, wanda shi ya fi shuhura a wajen malaman tafsiri, har ake cewa Musa Samiri. Wasu suna cewa sunansa kuma Harun. Harun. To haka dai malamai suke faɗa. Shi wannan Samiri, a wasu daga cikin malaman tarihi suna cewa, ko malaman tafsiri, cewa shi baya daga cikin Banu Isra'ila, yana cikin wata kabila, kamar da Sa'id bin Jubair ya faɗa, na mance sunan kabila, ya danganta shi zuwa wata kabila, na mance suna. Wasu kuma suna cewa a'a, yana daga cikin kabilar abin da Kibtawa, kabilar Fir'auna. Shi lokacin da aka yi, ya biyo Banu Isra'ila, ya biyo su, domin suna cewa makocin Annabi Musa ne alaihi salam. To ya biyo su, ma'ana ba in yana cikin Kibtawa, ba daga cikin waɗanda aka halaka. To amma dai mafi wasu kuma suna ganin cewa a'a, ina cikin kabilar Banu Isra'il, domin har suna cewa ma akwai kabila As-Samira, wanda har yanzu a ƙasar Siriya, ƙasar Sham, akwai kabila As-Samira ta Yahudawa. An ce ai shi ne, ai sunan kabilarsa kenan, sai ake kiransa Samiri. Samiri. To ala ayi hal, amma duk wannan bayanai na asalin sunansa da asalin kabilarsa da cewa yana cikin Banu Isra'ila ko ba cikin Banu Isra'ila, wannan ba shine muhimmi ba. Muhimmi cewa ba mutumin kirki ba ne ba, kuma ya yi amfani da wata dama ya halakar da mutane, wanda kuma wannan bayanin yadda halakar da mutane shine abin da Allah yake jawo hankalin bayi, yake jawo hankalinmu cewa irin waɗannan mutane wato a dinga gudun su, waɗanda su kawo fitina su kautar da mutane akan tafarkin da manzannin Allah suka zo da al'umma a kai. Yace, me lamarinka ya Samiri? Wannan tambaya da Annabi Musa yayi zai ba mu wani darasi babba. Darasin shine, duk lokacin da wani ya laifi, to ba a zartamar da hukunci sai an tambaye shi.
Kuma wannan ya zama darasi ne da yawa, musamman malamai, tun daga malamai masu koyarwa. Yaro idan ya yi laifi, kada a yi ma hukunci sai an tambaye shi me yasa yi laifin nan. Haka nan ɗanka idan ya yi laifi, kar ka haushi da duka sai ka tambaye shi me yasa yi laifin nan. Wasu lokutan za ka sha mamaki, sai ka yi hukunci kafin ka yi bincike, sannan ka zo ka yi da na sani. Ya kuma wannan yana daga cikin in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ɗin nan. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin, ko da ba labari ba ne ba, ka ce me ya faru. Yaron ka ne aka same ka same shi ya ɗauki wani abu, ba ka haushi da duka, zo kafin kai masa hukunci, me isa ka ɗauki abu kaza, me isa kake yin ɗauke ɗauke, ka fara tambayar tukunna. Kada ka ce a'a ga abu zahiri kawai a riƙe shi, a'a za ka yi kuskure. Akwai yaron da aka taɓa samu yana irin wannan ɗauke-ɗauke, kullum a zane shi. Ranar wani ce shi iki dawo shi daga cikin yan uwa, ya ce wani me yasa kake ɗauke-ɗauke? Sai ce ai wani ne yake cewa in ban kama kuɗi ba sai ya kashe ni. To kaji inda abin yake. Wane ne wannan? Izo nuna shi yaro ne kankani, yake nuna masa wuka, ya ce in ba kama sai na yanka ka. Sai ya gigice, sai je ɗauko sai ya kawo masa. Ko an dake shi a gida, gwanda dukan ku da yankan wuka. Yaro bai sani ba. Sai a gano da yawa mutane suna yin hukunci ga mutane mutukar ba sa bin bahasi. Kuma za mu ga cewa wannan ita ce tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma shine mafi yawa abin da Qur'ani yake ba mu kissa. Kaga dai ƙarshe dai ƙarshen ta'asa da ƙetare iyaka, mun san Samiri yayi. Shi yayi abin nan, kuma duk banu Isra'ila an ce shi yayi, kuma shi ma bai musu shi yayi ba. Kuma ya ce me yasa kai? Tambayar za a fara masa kenan. Domin a tambayan nan ne, kuma tambayar, amfanin tambayan nan shine lokacin da kai dan ya tabbatar da laifinsa. Kuma a wannan tambaya ne za ka fahimci meye ma dalilin da yasa yayi. Kuma a tambayar za a gano cewa hanyar ma da yayi don gobe a toshe irin wannan hanyar. Saboda haka tambayar mai laifi me yasa yayi laifi, to wannan yana da fa'idodi da yawa. Ba sai ce to fa ma khatubuka ya Samiri, me yasa kai wannan? Qala, sai ya ce, ko qala basurtu bima lam yabsuru bihi. Sai ce na gani ko kuma na sani ko na yi tsinkaye. Domin abin nan basurtu za ta ɗauka, tana ɗauka wannan ma'ana, gani na ido ko kuma wato fahimta ko ganewa. Na fahimci bima lam yabsuru bihi, da abin da su banu Isra'ila ba su fahimta ba, ko na gani na yi tsinkaye abin da su ba su gani sun yi tsinkaye ba. Me wannan abin da ba su gani ba? Shine wato dokin mala'ika Jibrilu, cewa da yake zo, da ya zo a siffa ta ɗan adam, wannan dokin duk inda ya taka gurin rayuwa yake yi. In ya taka guri, gurin rayuwa yake yi. Ma'ana ciyawa tana zama koriya ko da ba lokacin damuna ba. To sai shi ne ke cewa, to ice na gani, shine na yi tsinkaye wani abu na gani wanda mutane ba su faɗaka sun gano ba. Shine faqabattu qabdatan, sai na damƙi wannan tsawo na wato doki na annabi, na mala'ika Jibrilu. Sai na didamka min atharar rasuli, daga gurbin manzo. Waye manzo a nan? Jibrilu alaihi salam. To wannan asar ɗinsa, an ce asar shine sawun tafiya ke. Sai dai damƙa ga sawun wannan godiya, fana bastuha, shine sai na watsa ta a cikin wannan shi ɗan maraƙin, shine daga wannan khuwar, khuwar, khuwar ɗin nan. To, ce wa kadhalika sawwalat li nafsi. To haka nan wato raina ta abin nan, ta ƙayatar min da haka. Raina shi ta ƙayatar min da wannan, ta angiza ni, ta ƙayatar min da ne wannan abu shine na yi. To kaga a nan daga cikin fa'idodin tambayar dalilin laifi, kaga Annabi Musa an sami me? An samu ashe wancan huwar ɗin ma da aka ji tana yi ga abin da ya faru. Wanda da kawai ana kama shi a kashi ba bayani, ba za a san wannan bayanin ba. Ba a san wannan bayanin ba.
Wannan a tattaunawa, yaya aka yi Samiri har ya ga mala'ika Jibril akan doki? To nan abin da wasu malamai suke faɗa, suna cewa idan mala'ika Jibrilu, wanda shi Samiri mai yawa ma bai ma san mala'ika Jibrilu ba ne ba, amma shi dai ya gano cewa wannan dokin sawun wanda yake zuwa, wanda ya zo gurin Annabi Musa, ya ga sawun da ya taka gurin yana rayuwa, gurin yana rayuwa, ƙasa tana rayuwa. To shine sai ya ɗiba. Ma'ana yaushe ya ga haka? Sanda mala'ika Jibrilu ya zo gurin Annabi Musa. Wasu malamai suna ba da kissa cewa ai shi Samiri ɗin nan daman annabin mala'ika Jibrilu ya rene shi. Za ka ji har akwai wani baitin waƙa ma ko, fa Musa alladhi rabbahu fir'aunu mu'mina ko fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafira. Wato Musa wanda Fir'auna ya rena ya zama mumini, amma Musan da mala'ika Jibril ya rena ya zama kafiri. Akwai kisa da ake bayar da shi Samiri cewa sanda yana yaro, cewa mala'ika Jibril shi ya kula da shi. To kamar yana zuwa gurinsa, kamar ko ya rasa iyaye ne da sauransu, to yana zuwa gurinsa. To duk sanda ya zo gurinsa, in zai tafi sai ga abin da wannan gobe ta taka gurin yana rayuwa, to sai ɗebi wajen. Allahu ta'ala a'lam. Amma dai abin da ke zahirin Alkur'ani shine dai gurbin mala'ika Jibril ya gani na dokin da yake hawa, shi ya ɗiba. To shi ne ke cewa wannan shine abin da ya faru gare ni. Yi bayanin dalilin da kaga daga cikin wannan bayanin nasa, waɗanda suka rudu akan cewa wannan Allah ne, ashe mutum na ƙarya yake yi, ashe ga ma irin makircin da ya yi, ga kuma abin da ya gani har ya rudu mutane. Kaga wanda yake da ɗan shakku an goge man me wani sha. To ya ga shi kuwa ɗan maraƙi kuwa na dinare, na azurfa, na me, kuma yana yin ƙara. Ai mamaki ne. To gashi ya faɗi abin da ya kawo mamakin, gashi ya faɗa, ashe ba Allah ba ne ba. Eh, kaga an kauda me? An kauda shubuha. Yaushe aka kauda shubuha? A sanda aka titsiye shi. To wannan shine bayanin sa. To shi kuma me hukuncin sa? Tare da cewa wayanda suka bauta dan mariki a baya, a wannan surar Allah bai ba mu labarin hukuncin su ba, amma cikin suratul Baqara Allah ya ba mu labarin su. Me Allah ya ce a cikin suratul Baqara? A wai Allah ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Shine aka ce waɗanda ba su kashe saboda ɗan maraki ba su kashe wanda suka bauta ɗan maraki. Shine abin da aka yi musu. Summa ba'athnakum min ba'di mautikum. Daga baya sai kuma aka mai tashe su. Wannan shine hukuncin su. To amma shi hukuncin sa, kun ji hukuncin sa. Qala, sai Annabi Musa ya ce da shi, idza fadhhab, to ka tafi ka ba mu guri, ka tafi, ma'ana uqubaka, ka tafi ka ban mutane. Fa inna laka fil hayati an taqula la misas, cewa kai za fil hayati, fa inna laka fil hayati, abin da ya kasance gare ka a cikin rayuwa, an taqula la misas, ka dinga cewa da mutane la misas, kar ka taba ni, kar in taba ka, kar ka kusance ni, kar na kusance ka. Domin la misas daga almasu ne, ma'ana la misas babu shafa, babu tabawa. Kar ka taba ni, kan na taba ka, ka taba ni. Ko kuma la misas tana haɗe ma'anar kusanci ko? Akwai inda Allah ya bayani akan kusanci ko a cikin wata aya ce kuwa. Abin wala tamassuha bisu'in ko wala tamassuha akan taguwa Annabi Salihu. Wala tamassuha bisu, kada ku kusance ta da wani abu na abin nan naki. To ma'ana kada ku taba, ba tabawa, kar ka taba ni, kar in taba ka, ko kuma kada ka kusance ni, kar na kusance ka. In ya ga mutum abin da zai faɗa kenan. Saboda me? Aka ce a sanda wani ya kusance shi ko ya taba shi, ana nufin kusanta ma'ana ya matso kusa da shi ko? To.
Wanda ya matso kusa da shi ko ya taɓa shi, to shi kuma zai samu kamar rashin lafiya, kamar irin wanda wutar lantarki ta kama shi ɗin nan, ma'ana ya shiga uku. To da wannan musibar, kada wanda ya taɓa shi. In ko ya taɓa wani, ko ne taɓa wani, ko yanda wutar lantarki take jan mutum ya faɗi, haka yake faɗuwa. Wannan shine abin da aka yi masa. Me manufa da ya masa haka? Ba zai kusanci mutane ba, ba shi ba mutane. Me yasa aka yi masa wannan hukunci? Domin shine hukuncin da ya dace da shi. Saboda mutum da mutum ne wanda yake fitinanne. To me maganin mutum ne fitinanne mai batar da al'umma? Wanda yake batar da al'umma shine a nisan ta shiga barin al'umma. To tun da wannan fitinanne ne, mutumin da ya kasance a zamanin annabin Allah, kuma a cikinsu akwai wani annabin Allah ɗin, amma yayi batar da mutane, me za ka ce da irin wannan mutum a zamanin da kuma babu wahayi, babu wani annabi, babu wani manzo, babu wani annabi? Me yake zama da irin wannan mutane? Ga Annabi Musa cikin Banu Isra'ila ya bari, Annabi Haruna yana cikin su, amma sai da yayi yanda shaidancinsa ya kai, sai da ya fitar da wasu. To ina kuma a ce babu manzo, babu wahayin Allah a wannan lokaci? To irin waɗannan shine lamisa. Ka je a rayuwa shi kenan, ba za ka kusanci kowa ba, ma'ana ka je ka yi rayuwa kai kaɗai, ba wanda ma zai zo kusa da kai ma, ballantana ka sa masa dafi na ɓata. Kuma wannan dama shine abin da ya dace da masu irin waɗannan, cewa mutumin da yake hatsabibi, shaidani, mai kautar da mutane akan manhajin Allah, to shine a nisan ta shiga mutane. Wannan shine daidai. Kuma shine akwai wani wanda za mu na Umar, a sai na tuna shi. Abunan Subai, ana da Subai, Abdullahi, ko sunansa Abdullahi Subai, wanda shi kuma aikinsa shine yana bin mutashabihat na Alqur'ani. Duk wata aya da yake take da wahalar fahimta, ma'ana in ba malamai za a kawo mummunar fahimta gare ta ga wanda bai sani ba, shi ne ita mutashabihat. Dama Allah ya faɗa mana cewa cikin ayoyin Alqur'ani, mafi yawan ayoyin Alqur'ani wato muhkamatu ne, ma'ana suna da sauƙin fahimta, ko ma'anarsu wato a fili take. Amma wa ukharu mutashabihat, akwai wasu ayoyi masu rikitarwa, masu wahalar fahimta. To dama yana daga cikin hanyoyin batattun mutane, duk ayoyi masu mutashabihatu su dinga bibiyar su da neman fitina. Fitina a nan su kautar da mutane ga barin shari'a. Fitina a nan su dora mutane akan wasu mummunan ƙudiri da suke da shi. Saboda haka to shi wannan Subai haka yake, yana bin wannan mutashabihat. Har wata har aka faɗa Sayyidina Umar, aka ce ai gashi gashi wani Subai, shi kullum in ya zo rudani yake kawowa. Sai na Umar ce to Allah ya haɗa ni da shi kuwa. Sai ku ga Sayyidina Umar ya zo, yana kan mumbari, ko yana kan mumbari sai tambaye shi, ya ce me ma'ana wa zariyati zarwa, fal hamilati wuqra, fal jariyati yusra, fal muqassimati amra? To din ya faɗa ko Sayyidina Umar ce kaza kaza kaza, da ba dan na ji annabi ya fassara ba, da ban faɗa ba. To sai ya ce waye kai? Ya ce sunana Subai. Ya ce alhamdulillah. Eh ko ai a ce wato ɓarawo da mai kaya kenan ko dama labarin ka ya zo. Sai na Umar ya kama shi, ya sa aka yi masa bulala, kuma ya ce kada wanda ya ƙara hulɗa da shi. Bayan kwanaki sai kuma sai a ƙara bulala. Har ya faɗa Abu Musa Ash'ari, dan Allah faɗa sai na Umar, abin da nake ji a raina yanzu na warke. Ya na warke, na ji da jin wannan abin da nake ji a raina. Saboda kawo fitina a cikin al'umma musulmi da abin nan. Allah ta'ala ya kare mu daga To shi wannan sai ce lamisa, kawai wannan za a baka wata hukuma da ka daina hulɗa da jama'a, kai kaɗai za ka rayu, kai kaɗai za ka rayu. Abin tambaya a nan, wasu na iya cewa me yasa shi ba a bashi wani hukuma, ba a ja shi zuwa shiriya ba, a nemi ya tuba? Domin ɗan adam duk yanda ya kai ga lalacewa, In yi ba daidai ba, ana ƙaunar ya tuba. Me yasa nan ba a kira shi ya tuba ba? To tunda ba abin da ba a Musa bai kira shi ya tuba ba, waye wannan hukuncin? Rasulullahi. Tunda ba a kira shi ya tuba ba, to ma'ana wannan ba irin wanda zai tuba ba ne ba. Domin akwai mutane, wa kazalika haqqat alaihim kalimatu rabbika anna, wa kazalika haqqat kalimatu rabbika, wa kazalika haqqat alaihim kalimatu al'azab, wa kazalika haqqat kalimatu al'azab ala alladhina kafaru annahum la yu'minun. Ko akwai wasu da yawa da Allah ya kaddara musu ba za su yi imani ba, kamar yadda Allah ya sanar da annabi Nuhu, ko an gane ko, wa uhiya ila lutin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Aka annabi Nuhu kan cewa ba za su abin nan ba, sai wannan addu'a, ko ina Allah yake cewa la tazar ala al-ardi ala al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Me yasa da mun ce a halakar da su, kuma ba za su haifi wani ba sai dai fajiri? Allah ne ya masa tsinkaye. To wanda Allah ya masa tsinkaye, wannan kaga ba magana ke. To da Allah nan Musa na da cikin wanda Allah ya tsinkayar da shi, wannan fitinanne ne, ba zai shirya ba, ba zai shirya ba. Kamar akwai hadisi da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ana yabon wani bawan, ana yabon wani mutum wanda yana da ƙoƙari wajen yaƙi, ko annabi ce huwa finnar. To a nan kana iya cewa, a to ya annabi bai kirawo shi ya yi masa, ya ce kai kana da ɗabi'a ta ɗan wuta, ka shirya kai mai ba? Wannan abu ne wanda Allah ya riga ya tsinkaye ga annabawansa cewa waɗannan ba za su sami shirya ba. Irin wannan. To ga nan la'alla Musa Samiri, ga as-Samiri yana da cikin wannan mutane. Saboda haka ba a nemi wani ko ya tuba ba, ko ya tuba ba, ko ya bar wannan a gidan nasa. Allah ya ce wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Annabi Musa ya ƙara masa bayan wannan azaba ta duniya, yadda za ba shi ba hulɗa da mutane, sai ce wa inna laka maw'idan, kuma kana da wani alƙawari da wata azaba daban. Ya ce azabar lahira lan tukhlafa, wanda ba za a saba maka ba, babu saɓani, sai ka same ta. Wannan kaga an ga wannan shi Samiri kenan. To sai kuma abu na gaba shine yaya matsayin shi wannan dan maraki din? Gashi dai yana hor ana bauta masa. Sai ce wanzur ila ilahika, ka duba kuma izuwa Ubangijinka, abun bautarka. Wanzur ila ilahika, abun bautarka, ma'ana abin da kake bauta, alladhi zalta alaihi akifa, wanda ka gushe kana mai bauta masa, wanda kake bauta masa. Kaga ma'ana ba abun bauta din ba ne ba, ilahaka, wato wanda ka ɗauke shi a matsayin abun bautarka. To ka kalla ka ga me za mu yi da shi. Lanuharriqannahu, za mu ƙona shi. Aka ƙona dan maraki. Summa lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan za mu shekar da shi a kogi shekau, babu wani abu za mu bari. In aka ƙona shi, za kuma ɗauki tokar a je a samu fil yammi, a samu katon kogi, shine kogin Nil na Misra ko shine ko waninsa. A cikin kogi nasfa za mu watsa shi. Kaga yadda me ba za ma a game ba wani asar nasa ba, ballantana wani wanda yake wannan abun da yake cikin zuciyarsa ya dinga bibiya sai ya nemi wannan. A'a, za a ƙone shi. In an ƙone shi kuma a ɗauki tokar a je cikin kogi a watsar. Kaga wani alama sama an daina yi. To ya ce inna ma ilahu, abun bautar ku kadai, cewa abun bautar ku Allah shine Allah. Inna ma abin nan li ifadatil hasr, mana taƙaita, inna ma kadai kadai, ilahukum, abun bautar ku, Allahu shine Allah, alladhi la ilaha illa hu, wannan da babu wani abun bauta da cancanta illa hu, sai shi. Wasi'a kulla shay'in ilma, kuma ya yalwaci komai da saninsa, ma'ana saninsa ya yalwaci komai. Amma duk wanda aka bauta wa ba shi ba, ba shi da wannan sifa.
Saninsa bai yabaci komai ba. Allah ya gane da mu.
Amin. Allah cikin mana.
Za mu ji akwai lokaci ya yi.
A za a iya karanta.
Ba za a karantawa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال فما خطبك يا سامري؟
قال فما خطبك يا سامري؟
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها.
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها.
فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
وإن لك موعدا لن تخلفه.
وإن لك موعدا لن تخلفه.
وانظر إلى إلهك الذي ظلت